ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، اللهم اهد قلبي وثبت لساني. يومنا safiyar Lahadi 18 kenan ko ga watan Jumada al'akhira, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 31 ga watan 1 shekara ta 2021 miladiya kenan. Muna cikin littafin Sunanin Nasa'i, sannan muna cikin kitabu Qiyamul Laili wa Tatawwu'in Nahari, littafin da yake jero mana hadisai sunnonin Annabi akan qiyamul laili, sallar dare da kuma sallar rana, sallar nafilfili na dare da sallar nafila ta rana. Za mu tashi babu zikir ma yustaftahu bihil qiyamu, babun ambatan abin da ake buɗe qiyamul laili da shi. In ka tashi qiyamul laili, da me zaka buɗe qiyamul lailin ka? Qabala ad-duhul fi salati wa ba'da ad-duhul fi salati. Ko da ke zai ƙara dawo ma da ba'da ad-duhul fi salati. Nan yana nufin irin zikiran da ake yi ake buɗe qiyamul laili da su, ko duk da farin kafin ka fara qiyamul lailin, ga irin zikirin da ya kamata ka yi bayan ka farka da daddaren kafin a shiga sallar, an gane, da kuma an shiga sallar ma, an gane, wani irin zikiri ake budewa da shi. Nan da zai kawo ma kafin a shiga sallar ne, da Allah ana ganewa, da kuma an shiga sallar ma dai, duk dai abin da zai kawo ma kenan shine zikiri ma yustaftahu bihi alqiyamu, ambatan abin da ake buɗe qiyamul layl. Nan amini ma'ana nan ya faɗaɗa kafin a shiga sallar, an gane, da kuma bayan an shiga sallar. أخبرنا إسمة بن الفضل قال حدثنا زيد بن الهبابي عن معاوية بن صالح قال حدثنا الأزهر بن سعيد عن عاصم بن حميد قال سألت عائشة، إتنتم بسيدة عائشة، بما كان رسول الله يستفتح قيام الليل؟ Da me Annabi yake buɗe tsayuwar daransa, ƙiyamun lailinsa, na filfilinsa na dare, da me yake buɗe su? Qalat, ta ce, laqad sa'altani, haƙiƙa ka tambaye ni, an shay'in, wani abu, ma sa'alani anu ahadun qablaka, babu wani wanda taɓa min wannan tambayar, babu. Kai mun tambayar da babu wani wanda ya taɓa min wannan tambayar. Tambaya ce mai kyau mala. Kana Rasulullah, Annabi ya kasance, yukabbiru ashara, yana yin kabarbari guda 10 in zai buɗe sallarsa ta dare, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar guda 10. Wa ya hamadu ashara, yana yin tahmidi guda 10, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wa yusabbihu ashara, yana yin tasbihi guda 10, subhanallah, subhanallah. Wa yuhallilu guda 10, wa yuhallilu ashara, yana yin tahlili guda 10, la ilaha illallah, la ilaha illallah guda 10. Wa yastaghfiru ashara, yana yin istighfari guda 10, astaghfirullah, astaghfirullah guda 10. Wa yaqulu, yana cewa Allahumma ghfirli wahdini warzuqni wa'afini, a'udhu billahi min dhiqil maqami yawmal qiyamah. Shi ma akwai ruwa da ta tabbata guda 10, shi ma yana yin su guda 10 waɗannan. Wannan addu'a din, Allahumma ghfirli, Allah ka gafarta min, wahdini, ka shiryantar da ni, warzuqni, ka arzarta ni, wa'afini, ka tsare ni bala'i da masifu duniya da lahira, a'udhu billahi, ina neman tsari a wajen Allah, min dhiqil maqami yawmal qiyama, daga kuncin tsayuwa a ranar alkiyama. Wannan ma akwai ruwa ta nuna yanayi guda 10. Waɗannan addu'o'i da ake ko azkar da addu'o'i da ake buɗe ƙiyamun laili da su, Albani ya tattare mana su wanda suka tabbata suka inganta a cikin littafinsa Sifatu Salatin Nabi. Haka ne ko? Na jin sun kai kala 10, nau'o'i nau'o'i da ya rinka kawowa, da ya rinka cicciro mana su a cikin littattafan nan. Buhari ne, Muslim ne, Abu Dauda, Turmuzi, Nasa'i, Ibn Majah. Ana ganewa? Eh, ka koma musu malam, zaka same su kala kala, sai ka haddace. In ka ga dama kai wannan yau, ka ga dama kai wannan, kai wannan, shine abin da ake nufi. An gane ko? Ka rinka zazzaba kana yin su kala kala. أخبرنا سويد بن نصر قال أنبأنا عبد الله عن معمر والأوزاعي عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة الربيعة بن كعب الأسلمي، دق ربيعة بن كعب الأسلمي قال يتي كنت أبيت، ina kwantawa inda hujratin nabiyyi, daidai dokin ƙofar ɗakin annabi a cikin masallaci fa, to daidai ƙofar ɗakin annabi yake kwantawa. Fa kuntu asma'uhu, ya ce na sha jin annabi idza qama min al-layli, idan ya miƙe da daddare. Kaga yana nufin dai zai kiyamul layli ko kuma in ya miƙe din dai, tunda ba shine hikimar zikirin ma yustafatahu bihil qiyamu ba, kafin dai a shiga sallar ne. Nakan ji shi annabi ya kula yana cewa subhanallahi rabbil alamin. Wannan kaga ba a cikin sallar ba ne, kafin a shiga sallar, dan ya ce idza qama min al-layli, idan ya miƙe da daddare yana faɗar subhanallahi rabbil alamin alhawiyya, lokaci mai tsayi, shine alhawiyya, ai hinan tawilan, lokaci mai tsayi. Ita subhanallahi rabbil alamin, subhanallahi rabbil alamin, wai ya ɗau lokaci yana maimaita wannan zikirin subhanallahi rabbil alamin. Sannan sun mai ƙulu, sai kuma ya rinka faɗin subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, shi ma alhawiyya, lokaci mai tsayi yanayi. To kaga man ka farka yaka yi duk wani yana cikin abin da ake buɗe ƙiyamun laili da su, ko kafin ka shiga sallar da kuma wanda an shiga sallar. Wannan duk kafin ka shiga sallar ne. Da Allah ana ganewa da kyau ko shi wannan kafin a shiga sallar ne. أخبرنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان عن الأحول يعني سليمان بن أبي مسلم عن طاووس عن ابن عباس، دق ابن عباس قال يتي كان النبي، النبي يا كسنتي إذا قام من الليل، إذن يميكي wani ɓangare na dare, min ɗin nan min ce tabaidiyya, idan ya miƙe wani ɓangare na dare, shi yake nuna mana annabi baya kiyamul laili gaba ɗayan daren, kamar yadda sai da Aisha take nuna mana a wani hadisin, yakan bawa ainihin jikinsa haƙƙinsa, a kwanta a yi bacci a huta, sannan a tashi wani jikon kuma a bawa inna li rabbika alayka haqqan wa li nafsika alayka haqqan, tunda an ce minan laili, wani ɓangare na dare, ya tahajjadu, ya tahajjudi. Daman nan kalmar tahajjudi take zuwa. In ka kwanta kai bacci ka tashi za ka yi sallah, to sai a kira wannan kiyamul lailin taka a wannan lokacin at-tahajjudu. Amma in ba kwanta bacci ba kai yi ta, ba a ce mata tahajjudi, sai a ce kurin kiyamul laili. An gane ko? Ka ce salatul tarawih din ko salatul laili. Da Allah ana ganewa, salatul laili, salatul qiyamul laili, salatul tahajjudi, duk sunanta ne. Salatul wutri duk sunanta ne. Duk salloli ne da ake yi inda kai ta da daddare, yanayi ne tunda da daddaren ne, in ka yi bacci ka farka, salatul tahajjudi. An gane? In baka yi bacci ba kafin ka farka ne sai ka yi ta, duk ka ce salatul laili, qiyamul laili, salatul wutri, salatul tarawihi, duk ɗaya ne. Ƙala, sai annabi ya ce Allahumma lakal hamdu. To duk wannan ba bayan kayi kabbaran ne, dan yana nuna mana bayan an yi kabbara ne kafin a yi fatiha, kafin a karanta fatiha. An gane? A nan ake yin sala mai azkar, sai sake ce musu adiyatul istiftahi ko azkarul istiftahi, wato azkarin da ake yi, addu'o'in da ake yi kafin da ake buɗe sallah da su. Sai ka ce Allahu akbar, kabbara harama kenan, ka ɗora hannunka na dama akan hagu, to sai kuma ka yi su kafin kai karanta fatiha. Allahumma lakal hamdu, Allah cikakken godiya ta tabbata gare ka. Anta nurus samawati wal ardi, kai ne wanda kake haskaka sammai bakwai da kasai bakwai, wa man fihinna, da abin da yake cikin su. Walakal hamdu, cikakkiyar godiya ta tabbata gare ka. Anta qayyamu ko qa'imu ko qayyumu, duk ruwaya ta zo da su. Anta qayyumu samawati wal ardi, anta qayyimu, qayyimu, da Allah kuna ganewa? Qayyimu, an gane ko? Qayyamu, da Allah duk siga ce ta mubalaga. An gane? Wurin suka ce siga ce ta take nuna mubalaga, wato yawaitawa ko kuma taukidi, ƙarfafawa. Anta qayyamu, anta qayyimu, anta qayyumu, duk ruwaya ta zo da su kamar yadda suka faɗa. Kai ne wanda kake ka tsaye da sammai bakwai da ƙasai bakwai, kake riƙe da su. Babu wanda yake riƙe da su ba dan ina riƙe da su ba da yanzu sun tarwatse. Kai kake riƙe da sammai bakwai da ƙasai bakwai, kai kake kulawa da su. Wa man fihinna, da wanda yake cikin su.
Walakal hamdu, cikakken godiya ta tabbata gare ka. Anta malikus samawati wal ardi, kai ne mamallakin sammai bakwai da ƙasai bakwai, wa man fihinna, da wanda yake cikin su. Wannan an ce duk ana nuna tasharifi ne, ɗaukaka ne ga su abubuwan, raba su zuwa ga Allah, a ce Allah ne halitta. Ah, to ai komai mara ka sani Allah ne halitta. Ko anta in ka ce makhlu, anta khaliqul makhluqati, amma suka ce ɗaukaka ce ana. Baka taɓa jin an ce Allah shine anta khaliqu ko kuma ainihin alƙiradati. Ka taɓa jin an ce Allah kai ka halicci birrai da alhanzirai? Da ga kaskanci ne wannan da wulakanci. In aka yi hakan kuma an ɗaukaka su. An gane wanda da kake ji ana raba halittar zuwa ga Allah, ɗaukaka ce gare su. Mamallakin sama bakwai da ƙasai bakwai, girman abun ake so a nuna ma ɗaukakar. Kama a ce anta, an gane ko, khaliqu ko rabbu, rabbu kaza, rabbu Muhammadin, rabbu Jibrila, rabbu Mika'il. Ai ɗaukaka ce ga shi wanda aka raba shi zuwa ga Allah din. Amma ba za ka taɓa jin an ɗauko wani ƙasƙantattun abubuwa an raba su zuwa ga Allah ba. Kamar da nema misalin can, rabbul khanaziri, kai ka taɓa ji rabbul qiradati? Ba kuma ubangijin nasu ba ne. To amma an kai hakan, ai kaga an su kaskantattu ne, wulakantattun abubuwa ne. Sannan to an raba su ga Allah, ya san ɗaukaka ba a yi. Ana ganewa? Ya ce walakal hamdu, cikakkiyar godiya ta tabbata gare ka. Anta haƙƙun, kai tabbas ne, samamme ne kai. Wanda duk bai yarda da cewa kai ba samamme ba ne ya yi kuskure. Mu mun yadda, mun tabbatar. Haƙƙun nan ana nufin tabbatacce ne kai Allah, samamme ne kai. Wa wa'aduka haqqun, alƙawarinka tabbas ne, gaskiya ne. Wal jannatu haqqun, aljanna tabbas ce, gaskiya ce, halittacciya ce, tana nan halicci a yanzu haka. Wan naru, wuta, haqqun, tabbas ne, mun yadda, halittacciya ce, tana nan a yanzu haka. Wasa'ata, tashin alkiyama ma haqqun, tabbas ne, za a yi shi. Wan nabiyuna, annabawa, haqqun, tabbas ne. Wa Muhammadun haqqun, an ƙara wara annabi Muhammadu ne saboda kimantawa, aga yana cikin annabiyuna ai ma ƙara cewa wa Muhammadun haqqun, tabbas ne. Laka asalamtu, Allah na miƙa wuya zuwa gare ka. Wa alayka tawakkaltu, Allah gare ka kai kadai na dogara. Shine hikimar taqdimi da ta'khiri ana. Can ma zaka iya cewa asalamtu laka, zaka iya cewa tawakkaltu alayka, amma a fara gabatar da fi'ilin. An gane? Asalam laka asalamtu, malam, wato kai kadai na musulunta, ban musulunta ga kowa ba in ba kai ba. Allah kai kadai na dogara da shi. Shine wa bika amantu, Allah da kai kadai ne imani. Wannan yufidul hasaru ne, at-taqdim wa at-ta'khir yufidul hasar. Mala ya bambanta da kace amantu bika. An ga ce na imani da kai, wataƙila ka imani da wani Allah ma bayan shi, amma nan bika amantu, da kai kaɗai ne imani. Shine hikimar wannan larabcin malam. Sun mazakar Qutaiba, suka ce Qutaiba ya ambaci kalimatan, wata kalma, ma'anaha, ma'anarta a nan dai, wa bika khasamtu, Allah ina rigima da duk wani wanda yake ainihin ja da banna a kanka Allah, a kanka, an gane, akan tabbatar da kai, tabbatar da gaskiya, to ina rigima da duk wanda ya ja da kai. Wa ilaika hakamtu, zuwa gare ka nake mika hukunci na, nake mika al'amura na. Anan al'amara, daga wani lamari zuwa ga hukuma, ko ka kai wani ƙara zuwa ga sarki ko alƙali da shauransu, shine hakamtu. Wa ilaika hakamtu, duk al'amura na ina mai mika zuwa gare ka. Igifirli, ka gafarta min, ma qaddamtu, ka jefa da kai wa Allah kirari tukun ko, sannan sai ka so ka bukatu. Haka annabi yake nuna mana. Wannan suna daga cikin addu'o'i, fiyayyin addu'o'i da aka ce a ciki ma kana fihi as-sana'u ala Allah. Na fata an gane. Sannan wal i'tirafu, ka yabi Allah tukun, ka yi wa Allah kirari, sannan sai ka wurga bukatu. Irin wannan addu'o'i malam suna daga cikin fiyayyin addu'o'i. In kullu da haka addu'o'in annabi sallallahu alaihi wasallam yake koya mana, haka ake buƙata, ba kawai kai tsaye ba Allah ba ni kaza, sai ka fara yi wa Allah kirari. Ina fatan an gane. Gayi can an fara yi wa Allah kirari, anta nuru samawati wal ardi, duk kirari na, sannan sai kuma ighfirli, Allah gafarta min, ma qaddamta, duk abin da na gabatar na zunubi na, wa ma akharta, da abin da na jirkinta na zunubi, nan gaba ma zan yi shi, Allah a sha kansa ko, wa ma asarartu, da abin da na ɓoye na yi, na ɓoye na yi na zunubi, wa ma a'lantu, da abin da na bayyana na zunubi. Antal muqaddimu, domin kai ne magabaci tun kafin in yi kai ne, ma'ana antal awwalu wal akhiru. Nan an ce suna da ma'ana al awwalu wal akhiru ne, kafin ka halicce ni ma ai ka sani, nan gaba kuma ka sani, kai ne muqaddimu, kai ne mu'akhiru. Ga ka san gabana, ka san bayana, domin kai ne al awwalu, kai ne al akhiru, shine ma'anar al muqaddimu wal mu'akhiru a nan. La ilaha illa anta, Babu wani abin bauta da cancanta sai kai. Wala haula wala quwwata illa billah. Ba ni da dabara, ba ni da ƙarfi Allah, sai zuwa gare ka. To kaji wannan kirari fa, wannan addu'o'i da take nan nage da wannan kirari a tana cikin addu'o'i zikirai min jawami'il kalim in ji malamai, tana daga cikin addu'o'in da annabi yake buɗe kiyamul lailin sa da ita, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. أخبرنا محمد بن سلمة قال أنبأنا ابن القاسم عن مالك قال حدثني مخرمة بن سليمان عن كريب أن عبد الله بن عباس، يتي عبد الله بن عباس، أخبره، shi ya bashi labari, daman bararren bawansa ne shi ma, zaka yana cewa maula ibn Abbas, bawansa ne ya yanta shi. Kuraibu tabi'i ne. Annahu, shi ibn Abbas ne ya ba mu labari cewa bata ya kwana inda Maimunata, a wajen Maimunata. A wata ruwa an ce babansa ne ya aikar wajen annabin. Inda Maimunata, a wajen Maimunata, kanwar babarsa ce, ummul mu'minina, babar mu'minai, wa hiya khalatuhu, kaji ba, khalarsa ce, kanwar babarsa ce, shine khalatuhu. Ya tafi ya kwanta, ya tafi fataja, ya kwanta fi ardil wisada, ina fata an gane, a faɗi, shine ardina, a faɗin matashin. Wa a Rasulullah, annabi ya kwanta, wa ahluhu, da shi da iyalinsa, matarsa yake nufi Maimunatu, fi doliha, a tsayinta. Suka ce ya halatta kenan yaro mumayyizi mai wayo dan ya zo ya kwanta a ɗakinka, kai ma ka kwanta a shimfiɗa da kai da matarka, malamai sun ce ba laifi ba ne, yaro mumayyizi kuma. An gane ko? Suka ce a nan wajen yana nuna mana tana al'ada ce, don idan da annabi ne sun san annabi, shi kansa ibn Abbas din, Abbas din an ce sun san, sun fahimci annabi ba shi da bukatuwa zuwa iyalansa a wannan dare. Da sun san yana da bukatuwa zuwa iyalansa, ba zai je ya kwanta ba, dan annabi ba zai kwanta da iyalansa ba a gabansa. Da Allah ana ganewa. Sai yasa a wata ruwayar ma ya tabbata tana haila ne, shi yasa har suka fitar da fiqhun ya halatta matarka tana haila ka kwanta tare da kai da ita. An gane ko? Ku kwanta tare, ba wai kazama bace ba, kuma kazanta zaka ainihin shafa ba. Duk mun shayin wannan karatun. Dan Allah ana gane karatun da kyau ko? Kuma duk sun fitar da fiqhun ya halatta dan yaro mumayyizi, shine wayayye, ya kwana a ɗaki da kai da matarka, kai ma kun kwanta a gefe guda da kai da ita, shi ma yaro ya kwanta a gefe guda, ba laifi ba ne, domin a matashi ɗayan ma kaji shi annabi yana ɗuluha da shi da iyalin nasa, shi kuma yana arduha. Fanama Rasulullah, ya ce annabi ya kwanta. Hadisin dogo ne, Imam Bukhari ya kawo da shi, kai magabata da dama duk sun kawo wannan hadisin. Annabi ya kwanta hatta idan tasafa lailu, har yayin da dare ya rabi, dare ya raba, aw qablahu qalilan, ko kuma kafin daren ya raba da dan kadan amma, aw ba'dahu qalilan, ko kuma bayan daren ya raba dan kadan, shine dai dan kadan, qariban, dan kadan. Istaiqaza Rasulullah, sai annabi ya farka, fajalasa, sai ya zauna akan shimfiɗarsa yake nufi, yamsahu nauma an wajhihi biyadihi, yana shafe bacci, an gane, daga fuskarsa, biyadihi al-yumna ake nufi, da hannunsa na dama yana haka, shine share bacci daga fuska, haka kenan yake. In ka farka kai ma za ka yi hakan, da safe ma ka farka, duk sunna ne ka shafe, ya ganin da nan baccin ya tafi daga idanka. Sun maƙara ala ashara ayati, nan ne mahallin karatun, irin abin da ake karantawa, an gane, yayin da aka tashi kiyamun laili. Shine nace ma zai iya zama qariban min qiyamul laili, kafin ka fara qiyamul laili, da kuma wanda in ka shiga cikin qiyamul lailin zaka fara. Kaga wannan ai bai ba a cikin qiyamul lailin ake ba, a cikin sallah ake ba, qabala dukhuli kaga fi salati, da kuma muka ce da wanda kuma ba'da dukhuli ne, ko bayan an shiga cikin sallar ne. Wannan yana ga cikin azakarin da ake yi malam kafin ka shiga qiyamul laili, bayan ka farka dai kawai, kafin ka shiga qiyamul lailin ne. Sai ya karanta al'ashara al'ayati, ayoyi guda 10, al-khawatima, na ƙarshe, min surata Ali Imrana, daga surata Ali Imrana, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari ila akhir sura, har zuwa ƙarshen sura. Ayoyi ne guda 10 da shi suke nuna mana cewa ashe in baka da alwala za ka yi karanta ayoyin Alqur'ani, ba matsala. Ina fatan an gane. Wasu ne suka ce a'a, banda mai janaba, banda mai haila. Shi ma abin da ya tabbata, wasu malaman sun tafi akan ko mai janaba ko mai haila za ta iya karatun Alqur'ani. An gane, daga cikin magabata akwai wanda suka ce ya halatta, akwai wanda suka ce ko bai halatta ba. Amma wanda suka ce suka ya halatta sun fi kamar rinjaye.
Sun maƙama, sai annabi ya miƙe bayan ya koyi na zauna kan shi faɗa bai karanta ayoyin can. Shine mahallin karatun shi Imamun Nasa'i ko an me ma yustafatahu ko zikirin ma yustafatahu ko qiyamul layli min al-layli, abin da za a buɗe qiyamul layli. Kafin kai dai qiyamul laylin ka, in ka tashi sunna ne ka karanta waɗannan ayoyin kafin ka shiga qiyamul laylin ka. Sannan sai ya miƙe ila shannin, zuwa wata salka tsohuwa. Sun ce shannu alqirabatul baliya ko albali, salka ta fata. Shannu dai daga zan ce shannu, an gane jam'insa ka ce shinanu, shine jam'in shannu. Daidai yake da irin su sahamun, sai ka ce sihamu, sahamun ƙwaya ɗaya kenan, sihamu da yawa kenan, kifiya kenan. Shannu salka amma fa tsohuwa ta fata. Shinanu na fata an gane salkoki kenan, ta fata ce da suke zuba ruwa a ciki a ɗaure ta, tsohuwa ce. Shine alƙirabatu albaliya, tsohuwa. Sai ya tashi mu'allaqatin, tana rataye, damar rataye ta ake yi tunda ta fata ce, a sa kusa ko wani katako su kafa su rataye. Malam kwana biyu to sanda zuwa. Fatawadda minha, annabi ya alwala daga wannan butar, daga wannan salkar. Fa hasana wudu'ahu, ya alwala mai kyau. Sun maqama, sannan ya miƙe, yusalli, yana yin sallah. Qala Abdullahi bin Abbasin, Abdullahi dan Abbasin ya ce, fa qumtu, ni ma sai na miƙe. Fa sana'atu misla ma sana'a, ya aikata irin duk abin da na aikata. Wasu ka ce wai duk irin abubuwan can da yi. Na tashi kamar yadda ya zo a wata ruwayar, ya aswaki. Dan a wata ruwaya ya ce sai dan haka al'ada annabi ke, sai ya aswaki ko ya aswaki, sannan ya karanta shi ma waɗannan ayoyin, yana nufin na gogiya. Waɗansu haka suka ce na je ya alwala, an gane da kyau ko. Sannan ya zo wani ruwaya suka ce yake cewa yana tashi ma sai da shi dama abin da ya kashi ba tsurku, tsurkun addini ne ya kashi dan ya gano tsurku ne na addini, ya je dan ya ga ya annabi ke kiyamun laili. Dan haka ba bacci fa yi ba, ya ce duk bakan yayi mala. Ina fata an gane, ba fa likin waye ba, bakan baka na ce ma bakan ba, ka gane. Allah ya tsare mu da likimo. Bakan yayi, yawwa, bakan yayi, ka gane da kyau ko. Eh, bakan kawai saboda me shine dai tashi yake cewa sai ne miƙa haka, sai ne miƙa wai dan a fahimci kamar ne bacci, an gane. Eh, ya ce dan a fahimci kamar ni ma na shashare baccin daga ido na. Ya aikata irin yadda ya ga duk annabi yayi na zuwa ya ɗauko shi ma salkar, ya yi aswaki, ya yi alwala. Fa sana'atu mithla ma sana'a, summa zahabtu, sai na taho. Fa qumtu ila janbihi, a wata ruwaya an shimalihi, sai na zo na tsaya a hagun ɗansa.
Ciwo da shi gaskiya ne.
To ka gani, kaga kuma ka'ida ba haka ake ba. Shine fa wada rasulullahi yadahu al-yumna, sai annabi ya dora hannunsa na dama ala ra'si, a kaina, wa akhadha bi uzni, ya kama kunne na al-yumna na dama, ya fitiluha, ya murde ko yana murdewa, an gane da kyau ko. Eh, wato ruwa suka ce wai hakan yana ƙara wa yaro basira. A da'a suka ce ila zaka'i, yaro in yi laifi ko in kana son ya kiyaye, kama kunnensa kaɗan murɗe haka, to sai ya fi tunawa, sai ya fi kiyayewa. A wata ruwayi ya nuna cewa shine sai ya dawo da shi, fa a dara ne, sai ya dawo da ni ta baya, an gane, ya dawo da ni dama. Cewa an nuna mana kenan in ku bi za ku yi sallah, lalle ma mu zai tsaya a dama ne, ba a hagu zai tsaya ba, saboda shi yaro ne bai fahimta ka'idar ba. Sannan ya tsaya a hagun annabi, sai annabi ya juyo da shi, ya dawo da shi nan. A wata ruwa aka ce yana yin sallan ma duk da haka yana kama kunnensa yana dan ƙara murɗawa ɗin wani ya ga yana bacci, saboda yaro ne ai, in ya ga yana gyangyaɗi, ina fata an gane, yaro ne, sai ya kama kunnen da hannunsa na dama haka, sai ya murɗe, ya ɗan mummurɗa dan ya farka. Da akwai ruwayan da suka nuna haka. Da Allah shi yake nuna mana cewa in ku biyu ne za ku yi sallah, lallai ma mu zai tsaya a dama ne, an gane. Shi yake nuna sallar nafila don kun yi jam'i ya halatta, an gane da kyau ko, hususan kyamun laila in kuna yi, gashi nan a salatar tarawih muna yi, an gane. Amma a ce za a rinka haɗuwa a rinka jam'i ne in ba da azumi ba, wannan ba kana ba ne, an gane. Amma kai kaɗai ko kai da ɗan naka da daren kun tashi za ku yi ku biyu ɗin ya halatta, matar ka ta bi ka ya halatta, ana ganewa.
Sannan kuma ɗaya bikin ba a wuce ta gaba.
Idan Mamman aka bai ja shi ta gaba ba, dan ya ja shi ta gaba ya ratsa masa sallah, aga sai ya jawo shi ta baya, shine ma'ana. Yace fa salla rak'ataini, sai annabi ya salla raka'a biyu, yana nuna mana ya sallama. Summa raka'ataini, ya ƙara yin biyu. Summa raka'ataini, sannan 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 ya ƙara yin biyu. Summa autara, sannan ya wuturi.
Kaga wannan yana cikin nau'o'in siffofin qiyamul layli na annabi da nace zan zo da littafin, har yanzu ban gan shi ba ne, amma dai zan zo da shi kafin dai mu gama kitabu qiyamul layli din. In Allah ya yarda za mu zo mu dan tattake nau'o'in qiyamul layli din. To ga wata nau'in daga ciki. Illa nan in ka lura raka'a 13 akai a adadi, amma sun tafi akan raka'a 11 ce har da wutar. Raka'a biyun farko sukan ce mata salatul iftitahi, raka'a 13 ce a adadi, amma ga kaifiyar yadda aka yi ta. Raka'a biyun farko sukan ce mata salatul iftitahi ko salatul sunnatul ba'diyya. Anan ma duk waɗansu sun kawo, malamai duk sun kawo wannan fatawar. Albani ma ya kawo a cikin littafin su can da yi, an gane. Na ga Muhammadu Isayubi ma a sharhin hadisin da ya kawo wannan abubuwa, cewa malamai sun tafi akan ko dai raka'a biyun farko ai ana yin sallah raka'a biyu bayan isha'i, to annabi sai ya jirkinta ta wani sa'in, sai in ya tashi kiyamul laili sai ya yi ta. Ko kuma a'a, ana kiranta sallah ce raka'a biyu da ake buɗe kiyamul laili da ita, ana yin ta sauƙaƙa su waɗannan. Na fata an gane. Kawai akan ana kiransu salatul iftitahi, sallar buɗe kiyamul laili. Ce shauran kuma bi sallama, bi sallama, bi sallama, bi sallama, bi sallama, kaga 10, sai ya wuturi da nawa? Da ɗaya, kaga raka'a 11 kenan. Ina fatan an gane. Shine yadda kaifiyar nan take zai bayyana mana ita. Sun matsaja, sannan sai annabi ya kwanta, hatta ja'ahu al-mu'azzinu, an sai da mai kiran sallah ya zo masa, Bilali kenan. Sai ya tashi fa sallah raka'ataini, ya salla raka'a biyu hafifataini, sauƙaƙa. Raka'ataini fajar da man sauƙaƙa ake yin su. Akwai waɗansu za ga sai liman ya shigo an tara sallah wai suna yin ta ba su gama ba. Ita daman gajerun surori ma ake ja. Dan me ake ja? Kuliya ake ja fa ko da qul huwallahu, an gane, ruku'unta da sujjadinta duk sauƙaƙa ake yi. Amma wallahi ni kaina ina lura sai ga wani ya zo yana raka'atin fajar amma sai ya rabin awa ko wajen kwata. Dan wani sai kaga har an zo za a tada sallah bai gama ba. Me yake wannan kuskure ne. Khafifataini, baka ji sai da Aisha tana cewa ba ni ina ganin dan saukin ta a wajen annabi kamar kai ka ce Fatiha yake karantawa. Har wani suke ba da fatawa wai ka karanta Fatiha kawai. Ko ba akwai masu wannan ba da fatawa ba? Ba kuma haka ake ne ba. Cewa ta yi kai ka ce, ko kai ka ce Fatiha kawai ya karanta saboda bai karanta sura ba, saboda yana taƙaitawa yana sauƙaƙa ta. Maganar kai ka ce Fatiha yake karanta, ai ba na nufin karanta Fatiha kawai ba. Amma akwai malaman da suka fitar da wannan fiqh cewa an karanta Fatiha kawai ma ta yi, ko ba haka ba ne? Ko an gane? Allah ya samu dace. To mahallin karatun shi fa Imamul Nasa'i ya gama da shi, shine me? Shine cewa sun maƙara al'ashara al'ayati. To wannan suna ga cikin ai ma zikirin ma yustafatahu bihi, ko ba haka ba ne? Qiyamul laili, abubuwan da ake buɗe qiyamul laili da shi, ko dai abin da yake kwatanta mana a nan kafin ka fara sallar akwai irin azakarin da ake, kamar irin can alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil, kaga wannan ba cikin sallar ba ne, tunda cewa ya gan shi a zaune yana ta tayi, yana ta tayi, ko kuma subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, ko irin su wannan ayoyin yana zaune ne ai, ka gane ko, kafin ya shiga. Amma kaga ya kawo mana waɗanda kuma yana cikin sallar ne, an gane, bayan an tada sallar ne. To shine ma'ana, shine abubuwan da yake gaya mana. Babu ma ya fa'alu idza qama min al-layli min as-suwaki, babun abin da zai aikata yayin da mutum ya miƙe wani ɓangare na dare min as-suwakin, na aswaki. Lalle duk dai ba cikin kiyamul layli muke ba, to mutum ya tayi zai kiyamul layli ana buƙatar yin aswaki, ana buƙatar yin aswaki. Ina fatan an gane da kyau ko duk wannan ladabi ne ake kokkoya mana yayin da ka miƙe kana zaune nan. Kaga wacce ruwaya ma an gaya mana me annabi yayi, sai da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fara goge bacci daga idansa, sannan ya tashi ya tafi ila kirba. Da ya tafi ila kirban nan akwai ruwayen da suka kawo mana, wannan ruwaya ce bai kawo ba, sai da ya aswakin. Duk Ibn Abbas ya faɗa, ruwayoyin ake tattarawa, amma nan ai kaga wata ruwaya ya kawo mana, ana ganewa, sai da ya aswakin ma. Annabi bai taɓa farkawa da daddare ba bai aswaki ba, bai taɓa yi ba. أخبرنا عمرو بن علي ومحمد بن المثنى عن عبد الرحمن عن سفيان عن منصور والأعمش وحسين، دك بعدين سنن An Abi Wa'ilin, sun rawaito daga Abi Wa'ilin, an Huzaifata, daga Huzaifa, annan nabiyya, yace Annabi sallallahu alaihi wasallama kana idza qama min al-layli, Annabi idan ya miƙe wani ɓangare na dare, ya shusu fahu, kaji ba, yana wanke bakinsa biswakin da aswaki. To kai ma mai kiyamul laili, kai ma yayin da ka miƙe za ka yi kiyamul laili, ka kula dan bakin ka sannan ya jirkita. Ka kwanta ka yi bacci, bakin ka zai tashi yana tawarin bacci, yana tawarin yawun bacci. An gane? To ana buƙatar kai aswaki sosai, Annabi yana yi. حدثنا محمد بن عبد الأعلى قال حدثنا خالد قال حدثنا شعبة عن حسين قال سمعت أبا وائل يحدث عن حذيفة قال كان رسول الله، يتي النبي يا كسنتي إذا قام من الليل، idan ya miƙe wani ɓangare na dare, ya shusu fahu, yana wanke bakinsa, biswakin da aswaki. Zikirul ikhtilafi, ambatan saɓani da aka samu, ala Abi Hasinin, akan Abi Hasinin ɗin can. Baka ji ba? An gane da kyau. Wa Usmana, shine Usman bin Abi Asim, fi hadha hadisi, a wannan hadisi. أخبرنا عبيد الله بن سعيد عن إسحاق بن سليمان عن أبي سنان عن أبي حصين عن شقيق عن حذيفة، daga Huzaifa, قال ya ce كنا نؤمر، Huzaifa ya ce mun kasance ana umartan mu biswakin, da yin aswaki, idza qumna min al-layli, idan mun miƙe da daddare. An gane? Wasu malaman da dama sun tafi akan wannan ruwa bata inganta ba. Abin da ya tabbata min fi'ilin rasuli, amma la min qaulin rasuli. Ina fatan an gane. Kaunuhu min fi'ilihi, wannan sahihun, amma kaunuhu min qaulihi, kamar da ya ce kunna nu Umaru, wannan daga Huzaifa dai, sai dai daga wani ne. Amma ruwayar Huzaifa ta cewa Annabi yana tashi da daddare, aikin Annabi kenan, yana yin asuwakin ya tashi da daddare, an tashi wani ɓangare na dare, wannan ita ce ruwa da ta inganta. Kamar yadda na ga Ashak ma Muhammadu Isuyubi ma ya tafi akan wannan, cewa waɗannan ruwayoyi da aka karwaito cewa daga Huzaifatul Yamani ta ihtilafin nan na Abi Husayn ɗin nan ba su inganta ba. Yace wanda suka tabbata kaunuhu min fi'ilin rasuli illa min qawlihi. Da Allah kuna ganewa? Allah ya ƙara ganar da mu. أخبرنا أحمد بن سليمان قال حدثنا عبيد الله قال أنبأنا إسرائيل عن أبي حسين، أي ديني كو عن شقيق دي، قال يتي كنا نومرو، mun kasance ana umartan mu, idza qumna min al-layli, idan mun miƙe a wani ɓangare na dare, an nashusu afwahana, mu rinka wanke bakunan mu, biswaki, da aswaki. An gane? Ta waɗannan ruwayoyi guda biyun nan duk a ƙauluhu shi Huzaifatin yadda ya ce Annabi ya yi shi ne ya inganta, amma ba yadda ya ce ana umartan mu ba. Babun bi ayyi shay'in tustafatahu salatul laili, babun da me ake buɗe sallar dare. Malamai suka ce to ai wancan hadisin da ya faɗa ai ya gabatar, ya wadatar, da ya ce zikir ma yustafatahu bihi qiyamul laili. Ya kuma ya ƙara dawo da wannan babun bi ayyi shay'in tustafatahu salatul laili, ya ce sai dai dan bambantawa zai a ce me. An gane? Can zikirin ma yustafatahu bihi qiyamul laili, an gane, amma qabala dukhul salati. Wannan kuma sai a ce ba'da dukhul salati. Da me ake buɗe qiyamul lailinka in ka shiga sallah? Wancan babi malamai suka ce kamata yi ya zama me? Ya zama kahun. Sai dai kuma sai suka ce kuma duk da hakan ba zai yiwu ba, domin a can din ma ai ya kawo waɗanda kuma a cikin sallah ne, kamar yadda a nan din ma ya kawo waɗanda a cikin sallah ne. Ina fata an gane. Eh, an gane. Kuma suka ce ya kawo wanda ma kafin sallar, kamar hadisin gaba. Hadisin nan da za mu fara karantawa a cikin sallah ne, akwai kuma hadisin kafin sallar, karanta ayoyin can guda 10 ai kafin sallah ne wannan ya kawo. Sai suka ce ya kamata dai a nan wancan ya bambance, ya ce qabalas salati, sai ya kawo hadisan. An gane ko? In ka farka da daddare kafin kai kiyamul laili ko duk da kiyamul laili, wani irin azkara ake yi? An gane? Idan kuma an shiga sallar, wani irin abu ake buɗe sallar dashi? Haka suka ce ya kamata yi. To Allah ya saka musu da alkhairi. Akhbarana al-Abbas bin Abdul Azim قال أنبأنا عمر بن يونس قال حدثنا عكرمة بن عمار قال حدثني يحيى بن أبي كثير قال حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن قال سألت عائشة، na tambayi sayyida Aisha, bi ayi shay'in, da wani abu ne, Kana annabi, annabi ya kasance yaftatihu salatahu, yake buɗe sallarsa ta qiyamul laili. Kaga ba kafin ba ne, yake budewa ne. Qalat, tace kana idza qama, annabi ya kasance idan ya miƙe minan lailin, a wani ɓangare na dare, iftataha salata, yana buɗe sallarsa. Qala, yana cewa Allahumma rabba Jibrila, ya ubangijin mala'ika Jibrilu, wa Mika'ila, ya ubangijin Mika'ilu, wa Israfila, ya ubangijin Israfilu. Aka ce me yasa aka ambaci wannan mala'iku? Ɗaukaka ce da girmamawa. An gane, ba a ce ya ubangijin mala'iku gaba ɗaya ba kawai ko rabba Jibrila, saboda muhimmancin kula da wahayi da yake, shi aka wakilta wa saukar da wahayi. An gane? Wa Mika'ila, shi aka wakilta wa kula da saukar da ruwa da tsirrai, fito da tsirrai da arzikin ma da ake rabawa a duniya, ake karkasa shi, shi ake ainihin wato shi aka wakilta. To amma yanzu wani zai ce ma wani kuɗi ne a Iraki aka wakilta, wai duk arzikin ku ba zai biyo ta hannun kowa ba sai ta hannunsa, sai sa ka rinka roƙon Allah. To ko mala'ika Mika'ila an ce ka roƙe shi ko? To shine nassi ya tabbata. An kula duk ruwan da za a yi, malam, sai ya san adadin, shi yake rarraba shi. An gane da kyau ko? Duk tsirran da za su fito a doron ƙasa ya san su, shi yake kula da wannan. An gane da kyau ko? Duk arzikin da ake raba musu, fetur ɗin nan, su abubuwan nan duk da ake yi, ya sani, shi ake ɗorawa. Amma ba inda aka ce ka rinka roƙon Mika'ilu ba na arziki. Mika'ilu tun da kai aka wakilta ko da wannan arzikin, ka sani ko ka gane ko? Amma yanzu an ce ba ko wani kuɗi, kar ka kira Allah, kar ka ambaci Allah, akwai wani kuɗi, akwai wani gausi, shi za ka gawa, shi kuma sai ya gaya wa Allah. La ilaha illa, ka ji protocol irin na yanzu, ko ba haka ba ne? Irin na sarakuna ba shi ake ba Allah ba. Ba za ka ga gwamna ba, ba za ka ga sarki ba, sai ka bi wannan protocol din, sai ya baka dama. A yi wata 6 har yanzu ba ga sarki ba, wata 6 har yanzu ba ga gwamna ba, ko ba haka ba ne ko? Wai irin wannan ake ɗauka rinka ba Allah. Malai, ya za ku rinka haɗa Allah da al'umma? Da Allah komai na Allah ya bambanta. An gane da halittarsa malam, kai tsaye malam, kai ɗin nan baka isa ba, baka kawai ba. Dan haka Allah ya halicce shi, dan haka Allah ya halicce ka. Abin da yake so kenan, daga hannu, ya Allah ba ni, yake nan ya baka yanzu, ya Allah, ya Allah, shikenan an hada ka da Allah kai tsaye.
Wannan mun taɓa haka da wani wallahi.
Ina cika.
Ai ba ka da tsarkin da za ka iya roƙon.
Ko ya roƙon Allah kai tsaye.
Sai ya ce in haka ne ya dace da abin da ake a wancan lokacin jahiliya ma na abu illa
Liqarribuna ila Allah zulfa. Ai haka suke makalewa. Mu fa ba dan kuma muke bauta gumakan nan ba dan sai su kusantar da mu zuwa ga Allah ba. Mu isa mu roki Allah kai tsaye ba. Mu je mu ga gumakan nan, gumakan nan su ne wasa'it, su ne wasiɗa tsakanin Allah. Wallahi ba bambanci da Allah. Ka rinka wayewa, hankalinka ka rinka buɗa shi, ka rinka wayewa malam. Babu, ka daina kwatancen abubuwa ana dawo ma irin na zamanin jahiliya, irin na kafirci, ana ɗora ma a yanzu. Wai akwai wani wanda tsani ne da annabi ya faɗa da hadisi gangariya, ya ce in za ku roƙa ma ku har roƙon annabi. Yanzu ko annabi ba ce ka roƙa ba, shi kuma ya roƙa mana Allah. A san da yake raye ne za su ce ya Rasulullahi, roƙa mana Allah. To shi ma kuma kawai za wannan ya halatta. Wani bawan Allah da kake ganin salihi ko kullum kana jan sabgar iskancinka da kasuwancinka, kai ka tabbatar ya fi ka kusa da Allah, akwai kulawa da ibada ga Allah. Aka ce ya halatta ka ce wani nema yi min addu'a, ko yi min addu'a. Kaga wannan rayayye ne, ko ba haka ba ne? Ba za ka kama gaba wani nema ina dan bara da Allah, a gaya wa Allah zan shiga wata buƙata, a gaya wa Allah ina buƙata, yi min kaza, a roƙa min Allah, Allah ya bani kaza. To ai wannan ya halatta. To zamanin annabi kuwa ya cancanta da mun ku zo ku ce ya Rasulullah, daga hannu kai mana addu'a, kuma ya shayi ko sun shayi. Wannan ne ya tabbata, wannan ne ya inganta. Wancan da ya inganta, lalle za a samu hadisi sahihai da annabi zai ce kar ku roƙi Allah, ni za ku rinka roƙo ko da na mutu ko da ina kabari, ni kuma hin daga hannu ina kabarin rinka gaya wa Allah. To ai da an kyala ma annabi, sai a ce ma wani shehi ne yana can a kabarinsa ya bar diddige, ya zama ƙasa, amma wai kaji yana nan, shi ma an ba shi rayuwa irin rayuwa ta annabawa. In ka ɗaga hannu kana nan kana a kananka ko Katsina, zaman Bagadaza baya hana ya ji ka ya ganka ko a ina. Ya isa gaskiya, ya zama isasshe ko wani katon mutum ne babba isasshe mala. Allah ka tsare ku, daina, ba kyau, wallahi ba kyau.
Wa sa'alaka ibadi anni
In fa inni qaribun, ba lokacin da Allah ya fi kusa da bawa, kuna ji jama'a, a lokaci biyu ne: lokacin da ka daga hannu zaka roki Allah, shine fa inni qaribun, da kuma lokacin da kai sujjada. Wannan su ne gudaje guda biyu Da aka samu Allah yana kusa da bawa yayin da kai sujada, yayin da ka ɗaga hannu zaka addu'a, kana ɗaga hannu zaka addu'a, kana kusa da Allah. Fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani. Wal Israfila, ya ubangijin Israfilu, shi kuma shi aka kula da me? An gane, shi aka kula duk abin da ya shafi Lauhil Mahfuz, da kuma me shi zai busa a ƙaho ma, abin da yake cikin Lauhil Mahfuz, rubutun Lauhil Mahfuz, shi aka kula da shi, shi aka ba shi kulawa da shi. Waɗannan manya-manyan mala'iku ne, ambatan saraba sai zuwa ga Allah girmamawa ne gare su, shine hikima dan a ƙara sanin girman su, ana ganewa, shine ma'ana. Fadirar samawati wal ardi, ya wanda ya ƙirƙiri sammai bakwai da kasai bakwai ba tare da ya gano misalin su a wajen wani ba, shine fatira. Ana fadar tuha ko Ibnu Abbasin ya ce da ban gano ma'anar fadir ba a larabci ba, gai ba larabe. Ya ce wata na shiga ƙauye kawai, sai waɗansu suka zo mun suna rigima, malam rigima muke akan rijiya, kai ya akai? Sai ce ya Ibnu Abbasin, ni ne ana faɗar ta, ni na haƙa ta. Shi kuma wannan ya zo yana cewa tasa ce, alhali kuma ni na haƙa ta, a gani na ƙirƙiro ta, fadira. Ya ce sai sannan na gano ma'anar fadirar samawati wal ardi, mai ƙirƙirar sammai bakwai da ƙasai bakwai ba tare da ya ga misalin sa wajen wani ba. Alimul ghaibi wa shahada, masanin ɓoye da abin da yake fili. Anta tahkumu baina ibadika, Allah kai kake hukunci tsakanin bayinka, fi ma kanu fihi yakhtalifuna, cikin abin da suke sassabawa. Allahumma hadini, Allah ka ƙara tabbatar da ni akan shari'a. Limaktulifa fihi min alhaqi, an gane ko kuma Allah ka ainihin ƙara min shari'a, ko ka ƙara tabbatar da ni akan shari'a ga abin da ake sassabawa a cikinsa, min alhaƙin, na gaskiya. Innaka tahdi man tasha'u, kai kake shirintar da wanda kaga dama, ila siratin mustaqimin, zuwa hanya madaidaiciya. Wannan yana cikin du'a istiftahi kai ma da zaka iya yin sa bayan ka ce Allahu akbar. أخبرنا محمد بن سلمة قال أنبأنا ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب قال حدثني حميد بن عبد الرحمن بن عوف أن رجلا ونمتني من أصحاب النبي، daga cikin sahabban annabi, ƙala ya ce ƙultu, na faɗa wa ana fi safarin, ina tafiya, ma rasulillahi, tare da annabi. Sai na faɗa, ni sahabin annabin kenan, nan ba a gaya mana sunansa ba. Sai na ce wallahi na rantse da Allah, la'arqabun na Rasulallah, sai na kula da annabi, daga muraƙaba ne, la'arqabun na, sai na yi nazari na kula, haka ake so, li salatin ata arafi ilahu, sai na kula da sallar annabi dan gaya annabi ke yin sallah, hatta arafi ilahu, dan ga yadda yake aikata ta. Falamma salla salatal isha'i, lokacin da annabi ya sallar isha'i, wa hiya al'atamatu, ita muke ce mata atama. Ittaja hawiyan, sai ya kwanta lokaci mai tsayi, shine hawiyan, lokaci mai tsayi, min al-laili, yana nuna mana mala an kwanta ya bacci a huta, sannan a tashi a kiyamul laili. A ga inna lana in nafsika alayka haqqan ko wala rabbika alayka haqqan. Ya kwanta hawiyan, wani lokaci mai tsayi, min al-lailin, na dare. Sun masta ƙasa, sannan ya farka. Fa nazara fil ufuqi, ya kalli sasannin sama. Faƙala, ya ce ma khalaqata hadha badila subhanaka faqina azaban nar. A wannan ruwaya wasu malamai sun ce tana nuna ba wai ar ya jawo gaba ɗaya ba, kamar can da ya jawo ayoyin inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari kula ayatin ko li ulil, ba wai gaba ɗaya ya jawo ba. Ya suka ce ruwaya tana nunawa iya nan kawai ya karanta ma khalaqata hadha batila subhanaka faqina azaban nar, abin da ya karanta kenan. Summa hawa rasulullahi ila firashihi, sannan sai ya ƙara karkata, ma'ana ya miƙa hawa, ya miƙa hannunsa zuwa shimfiɗarsa. Fastalla minhu suwakan, sai ya zaro aswaki. An ce istalla, zarowa, zarowa birifikin, cikin sauƙi, ba da agige ba, ba da ƙarfi ba. Dai na gaji an ce istalla, zaro abu cikin sauƙi. In zaro shi cikin ƙarfi ne ba za ka ce istalla ba. An san mu larabci mala, kamar azza ne da hazza, hazza da azza duk ma'anarsa ɗaya amma da bambanci. In ka ce hazza, ya girgiza abu cikin sauƙi ba da wahala ba. Amma in ka ce azza, girgizawa da ƙarfi. Sai sa can aka amfani da ha babba, nan aka amfani da alhamza. Alhamza yana da ƙarfi, ha babba ba ta da ƙarfi. Hazza, azza, ga yi can ta'uzzuhum azza. An gane ko? Mala'iku ne za su rinka tunkuɗa kafirai Da ƙarfi ana kutubarsu, ana dukansu da ƙafa, haka za a rinka wurga su cikin wutar jahannama. Shine ta uzuhum azza. Amma can wahu zi ilayki bi jiz'in naqlati, ki girgiza, ba sai kin girgiza girgiza mai girma mama, sai sa aka amfani da hazza, amma dukkan su ma'anar su ɗaya, suna nufin addafa'u ne, amma nan bi rafiqin, nan kuma bi shiddatin. To haka larabci yake, ina fata an gane. Istalla nan ana nufin zaro abu cikin sauƙi, shine ya zaro asuwakinsa, an gane, cikin sauƙi. Sun ma'afara ga min fi qadahin min idawatin indahu ma'an, kuma yana da wata buta, sai ya ƙara ɗebo ruwan nan daga cikin wannan butar ya zuba ta a cikin ƙwarya. Fastan na yi aswaki sun maƙama. Duk mutumin nan yana zara ido. Kaga na gaya maka irin wanda suka je ne lura, yana da kyau irin lura da abubuwan da annabi ya yi don su sanar da mu. Sun makama, sai annabi ya miƙe, fa salla, ya yi sallah, hatta qultu, har sai da nace qada salla qadara ma nama, ya yi sallah gwargwadon irin yadda ya daɗe, wato ya yi sallah mai tsayi gwargwadon yadda ya daɗe yana baccin nan. Sun matsaja, sannan annabi ya ƙara koma ya kwanta, hatta qultu, har sai da nace qada nama, ya kwanta ya yi bacci, qadara ma salla, gwargwadon yadda ya yi sallah. Sun masta ya kaza, sannan ya ƙara farkawa, fa fa'ala kama fa'ala awwala marra, ya ƙara aikatawa kamar yadda ya aikata marra ta farko, ma'ana yi aswaki, an gane da kyau ko, sannan ya yi sallah. Wa qala, ya faɗi misla ma qala, irin abin da ya faɗa, ma khalaqta hadha batilan kenan, subhanaka faqina azaban nar. Fa fa'ala rasulullah salasa marratin, na ga annabi ya aikata haka so uku, qabala al-fajr, kafin al-fajr. Ya tashi ya sallah, ya koma ya kwanta ya bacci, ya tashi ya sallah, ya ƙara koma ya bacci, ya tashi ya sallah, ya ƙara koma ya bacci har sau uku. Duk ya halatta irin wannan nau'o'in da ana so, kamar yadda malamai suka gama fikin hadisin, ka rinka kwanta kana hutawa a cikin ainihin dare, an gane, kowanne a bashi haƙƙinsa, inda suka alaika haƙƙin, a samu istiraha, hutu tsakani. Sai sa wani sa'in ke ce mata ma salatu tarawihi, saboda hutawar da kaɗan sun samu tsakanin nan wajen. Mahallin karatun ma khalaqata hadha batila subhanaka faqina azaban nar, da wannan malamin suka kafa hujja ce a'a, to ai a nan ma da ya ce bi ayyi shay'in tustafatahu salatul layli, lallai ba zikirin da aka buɗe sallah kadai ya kawo ba, dan ya kawo mana zikirin da aka fara faɗe kafin a shiga sallan ma, kamar wannan hadisin, an gane. To yi ne waɗansu suka yi maɗan taƙibi, suka ce da kamata ya wancan babin ya ce zikirin da ake yi ya tattara su a can, zikirin da ake ka in an tahi ƙiyamun laili kafin a shiga sallah, nan kuma ya ce irin zikiran da addu'o'in da ake yi bayan an shiga sallah. Allah madaukin sarki ya saka musu da alheri, Allah ya datar da mu, Allah ya binci lamarin mu. Na gana nan za mu yi tsayawa. Allah ya sa musu albarka abin da muka karanta. Ubangiji muna roƙonka, ba mu da wani ba kai ba ya Allah, anta qaribun mujibun sami'ud du'ai. Allah ka biya mana bukatunmu. Allah akwai masassaru da rashin lafiya da suka dame mu, suka dami iyalinmu, da wanda suke gida da wanda suke asibiti, Allah ka ba mu lafiya. Allah damuwa da takaici da bakin ciki da yake damun mu gaba ɗaya, Allah ka ije mana, Allah ka ije mana. Allah kunci da tsanani na rayuwa, Allah ka yaye mana. Ya Ubangiji, Allah ka tsare mu zaluncin azzalumai, Allah ka kare mu zaluncin azzalumai, Allah ka yi mana maganin zaluncin da ake mana. Ya Ubangiji ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, ka yarda da mu ya Allah. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Ya Rahman ad-dunya wal akhirah wa rahimahuma tudihuma man tasha'u wa tamna'u minhuma man tasha'u. Irhamna rahmatan تغنينا بها عن رحمة من سواك. ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين. الرحمة.